Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-akhyari tayyibin at-tahirin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, ya datar da mu a wannan yammaci mai tarin albarka. Ina so na yi magana akan muhimmancin maganganu masu kyau cikin al'ummar musulmi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Huraira, hadisin Abi Huraira iya cikin littafin Imam Bukhari da Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-kalimatu tayyiba sadaqa, kyakkyawar kalma, furici mai kyau sadaka ne idan ka furta wa ɗan uwanka musulmi. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qulu lin-nasi husna, ku faɗa wa mutane kyawawar maganganu. Wannan mutumin musulmi ne ko ba musulmi ba, wanda kuke tare ne a jam'iyya ɗaya ko wanda kuke da bambancin jam'iyya, shi dai Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗa wa mutane kyawawan maganganu, manya ne ko ƙanana, maza ne ko mata ne, kowaye ka mishi magana mai kyau. Sai Ibn Kathir yake cewa ai ku faɗa musu magana mai daɗi, sannan kuma ku lausasa musu magana. Haka Ibn Kathir ya fassara wa qulu lin-nasi husna. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kira ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, lalle ku faɗa wa bayina, in dai kai bawan Allah ne na ƙwarai, to ga Allah ya baka sako. Allah ya ce ku faɗa wa mutane magana mafi kyau, maganar da zai faranta musu rai. Sannan wani malami ke cewa alharbu awwaluhu kalam, alharbu awwaluha kalamun, ita yaƙi farkonta magana ne. Sai ce wa akhiru hasilam, ƙarshenta kuma ma'ana takwabi ne zai yawo cikin mutane. Kana iya faɗan magana guda ɗaya ka ɗauka wasa ne ko raha ce ta siyasa, sanadiyyar wannan kalman a zubar da jini, bayan Allah ya tsiyaya, kuma Allah ya tambaye ka jinin su ranar alkiyama. Sannan wani malami yake cewa babu wani sharri, babu wani sharri, wani yake cewa ma min kabiru sharri, babu wani babban sharri illa awwaluhu, sai dai farkonsa saghirun, ɗan ƙanƙani ne. Akan fara abu ɗan ƙanƙani sai ya zama me, sai ya zama babba. Sai ke cewa kadhakal harbu, hakanan ita yaƙi, sai ke cewa hakanan ita yaƙi, sai ce awwaluha kalamun, farkonta magana ce. Hakanan duk abin da gani ƙaramin sharri daga ƙanƙani, babban sharri daga ƙanƙani yake farawa ya zama ya girma. Da aka ku yi taka tsantsan wurin faɗan maganganu wanda ma'ana za ku yi mu'amala da 'yan uwanku. Ina kira ga matasa, musamman wannan yanayi da muke ciki, ka tabbatar duk abin da za ka faɗa wa ɗan uwanka magana ne Allah zai tambaye ka. Ya ku masu rubuce-rubuce a Facebook, wani malami Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake cewa wa ma min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu. Sai ke cewa wala taktub bi khatika ghairi khatin yasurruka fil qiyamati an tarahu. Yake cewa wa ma min katibin illa sayafna, babu wani mai rubutu a Facebook ne, a Twitter ne, a WhatsApp ne, illa sayafna, face wata rana sai an neme shi an rasa shi. Sai yake cewa wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu, sannan zamani zai zauna da abin da hannun shi ya rubuta, zai zauna tare da abin, iya nan iya ganin abin. Sai yake ne yake cewa wala taktub bi khatika ghayra khatin yasurruka fil qiyamati an tarahu. Kada ka kuskura kai wani rubutu da rubutunka wanda aka zo da shi ranar kiyama aka ce kai ka rubuta, ka tsaya kana mamaki kai ka rubuta wannan sharri. Ka rubuta alkhairi, ka faɗi alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jan mana hankali, yace dukkaninku dan adam musulmi falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko kuma me, ko kuma yayi shiru. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya cikin littafin Imam Muslim, hadisin Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah yake ce al-muslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhzuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Manzo Allah sai suke cewa musulmi dan uwan musulmi ne, baya ƙaryata shi, baya walakanta shi, baya kaskanta shi, baya ƙaryata shi. Wannan ya ce iya da sana'arsa, ya yi aiki na alkhairi, eh mun yi, Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka, sai kai maka je ka tallata ɗan takaranka. Ba daidai bane ka kalli ɗan takaran wannan ka zage shi ko ka jefe shi da tsubbu.
Ko kuma wannan kai ka soki sana'a mutum ka ce ɗan gareji ne. Irin wayannan maganganu da kuke yi, in Allah ya tsaye da ku a gaban Allah, a gabansa ya muku tambaya ba ku da wani hujja, me za ku faɗa? Ina kira musamman ga matasa da suke rubuce-rubuce kan siyasa su yi taka tsantsan domin kada su ɓata lahirarsu dan duniyan wasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.